Ina ta gane. Ɗalibi zai saurari malaminsa, malami zai saurari ɗalibi. To wani lokaci za ka ga in wani malami na karatu, wani malamai ba sa zama. Me yasa? Zan ba ku misali da kaina. Akwai dalilai biyu da yasa yawanci in ana karatu wani lokaci ba na zama. Na rantse muku da Allah, duk malamin da yake da karatu ina so in zauna in saurare shi. Amma matsala biyu muke fama da shi. Na ɗaya, akwai malamin da in yayi kuskure, ko kai da shi ka gyara mishi, sai yake gyarawa. Kai kuma an ganka gurin karatunsa, sai a kafa hujja da kai, sai a ce to ai inda ba kyau da ka gaya masa, ai a gabanka yayi. To in kuma ka san ba zai gyara ba a gaban shi, kuma ka ce abun ba haka ba ne, sai a ce kana challenging ɗinsa, ka kawo fitina. Ko kun fahimta? Wannan na farko kenan. Na biyu, akwai yanayin wasu malamai wanda ya faru da ni, shi yasa ba ina son ku ce ko ni babban malami ba, a'a, ni ƙaramin almajiri ne, kuma ina gaya muku wannan har a zuciyana, har yanzu ina koyon karatu ne. Akwai wuraren da farkon zuwa na garin nan, wurare da nake zuwa ba a ma san ni ba, sai in je in zauna in saurari karatu. To na je masallatai biyu inda aka san ni, wadda zai yi karatun sai dinga dibi-dibi, ni kuma wallahi Allah ya sani ban fahimta ba. Sai wadda muka je tare sai ya ce mun, "Kai, zo mu tafi." Na ce, "Da Allah ka tsaya mu saurari karatun nan ma a yi isha." Ya ce, "Da Allah ina da uzuri, zo ka raka ni, da Allah zo mu tafi." Muna fita sai ce mun, "Kai baka ganin yana kallon ka ya rikice, ya kasa magana, ya ruɗe, ya kasa karantar da mutane, yana kallon ka?" Na ce, "Wallahi tallahi ni ban lura ba." Muka tafi, aka sake yin haka. To shi yasa wasu malaman ko ina son zauna, wallahi sai in haƙura, saboda ni kaɗai saƙon da ya kamata a gaya mutane ba zai faɗu ba, to kaga ba amfanin zamana. In kuma zan zauna a yi ba daidai ba, in yi gyara ba za a ɗauka ba, ya zama fitina, kaga ba amfanin zamana. To na san akwai malamai da yawa masu irin wannan tunanin, amma ba haka ba, kowa yake karatu. Za ka karantar da mutum, ɗalibinka ne, alifun ba'un, amma wallahi zai dawo ya karantar da kai. Ka saka littafi a gaban shi ya ka karanta kamar yadda ya saka alifun ba'un a gabanka ya karanta. Ku karanta tarihin Imamu Malik, haka ya faru da shi. Malaman shi da dama sun dawo almajiran shi, kuma har yau har gobe yana faruwa. Allah ya sa mu dace, Allah ya yafe mana kurakuranmu, kuma Allah ya ba mu ikon gyarawa. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa alaikum salam. To lokaci ya dan jafa ɗaya biyu. To bismillah.
Wajen ɗaga hannu haka ko kuma haka?
To fa, wai wajen ɗaga hannu haka ko haka, abinda da ya nuna ko kai haka ko kai haka ko kai haka ko kai haka. Eh, me dalili? Zaka karanta hadisan da Annabi, wani ya zo ya ce a masa addu'a, an yi fari ne ko yana huɗu ba, Annabi ya ɗaga hannu, suka ce har muna ganin farin hammatansa. Kaga ya nuna sama ya ɗaga kenan. Don haka in dai kai haka ka ɗaga, to shi kenan, amma ka miƙar da hannun su kalli sama, ko haka ne ko haka ne ko haka ne. Eh, amma kaga wasu haka suke. Allah ya shiryar da mu. Na malam, na'am.
Magana kuma na yan boko ma'aikata. Wanda mai da wannan hadisi da kace mutum ya so Allah ya karɓi addu'a sai rinka cin halal, ya rinka abin nan na halal. Wani za a gani yana dan samun abin nan. Amma da ya karɓi albashi, shi zai sai abinci da shi, ya sai abin da zai sa da kayan abin nan na halal. Amma kyauta, sadaka, wani abu da wannan abubuwan cuwa-cuwa yake yi, to ya matsayin abin da halal ɗinsa?
Inna la tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, haka Annabi ya ce. Annabi ya ce Allah mai tsarki ne, baya karɓan abu mai tsarki. An gane ai? Malamai sun ba da fatawa cewa duk abin da ka samo na haram, duk aikin alheri da kai da shi babu lada. Ina ta an gane, babu lada, don Allah mai tsarki ne, bai karɓan abu sai mai tsarki. Kuma mun ga hadisin, mutum ne ya zo ya ɗaga hannu yana "Ya Rabi, ya Rabi." Annabi ya ce yaushe za a karɓa masa? Abincinsa haram, abin shansa haram, tufafinsa haram da sauransu. To da wannan hadisi malamai suka ce in dai dukiyarka ko biliyan nawa ne ka kashe da sunan ka samu lada, to baka da lada. Wanda ya bada ₦50 ta halal, Tsarkakakkiya ya fi ka lada. Wannan, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Ka san lokaci mutane akwai tawili. Ka gane? Na biyu, idan wasu kuma sai suka ce idan ka samu kuɗi na haram, kamar yanzu gwamnati da muke ciki ba gwamnati ne da ake shari'ar musulunci ba. Na san da yawa suna da wannan matsalan, kuma da yawa za su yi challenging din wannan magana, amma haka take. Wato in ka ɗauki 100% yadda shari'ar musulunci take, haka za ka ɗabbarka kana ma'aikaci. To shi yasa ba za ka taimaki kowa ba naka, ba za ka yi komai ba kuma, saboda tsarin ba an tsara su ne akan tsarin musulunci ba. To shi irin wannan mu'amala ce za ka dinga kallon hukuncin irtikabu akhaffu dararaini ne. Shin idan aka yi kaza, me illan? To ba gare ni ba, ga nawa mutanen me illan? Idan kuma abokan zamana su suka yi wannan, me advantage da za su samu a kanmu? To wannan shi yasa ake son musulmi ya zama yana da ilimin usulul fiqh, yana da ilmomi da zai dinga ma'aunayya na shari'a. In matsala ta zo, marmaza ka auna ta. Ina ta gane. Akwai abubuwan da in ba mu yi ba, to za mu shiga matsala, kuma ba daidai ba ne. Mu ɗauki simple jayayya da ake yi ta demokuraɗiyya. Babu malamin da zai baka fatawan demokuraɗiyya musulunci ne, kuma ita muke yi. Kafirci ne, kowa ya sani demokuraɗiyya kafira ce, ko? To amma yanzu da duk za mu ce kafirci ne, ba za mu yi ba, ba wanda zai yi zaɓe, ba wanda zai tsaya takara, ba ruwanmu da. To sai kafirai duk sai suka tsaya suka yi zaɓen su, sai suka ce su ne shugaban kasa, su ne gwamna, su ne duk komai. Ya za mu rayu a ƙasan? Me zai biyo baya? To yanzu idan mun je mun dangwala, mun kafirta? A'a, yanzu mun yi ne saboda lalura. To wannan abun shi zai baka daman duk inda kake aiki ka dubi abin da zai zama maka lalura ka aikata, abin da ba zai zama maka lalura ba ka bari. Wannan na ƙara mana bayani ne don ku zama kuna da ilimi, don da yawa suna da wauta da yawa. To na biyu, mu dawo kan magana. Wai yana cin halal, eh? Amma kyauta da sadaka na haram yake yi. In yayi addu'a za a karɓa? Ina ji tambayan kenan aiko? Za a karɓa in yayi addu'a, amma lada ba zai samu ba. Ko da zai ɗaga hannu ya ce abin da na yi na Allah ka bani aljanna, ba za a bashi ba. Za a ki karɓa addu'a saboda abin da can da ya yi ba halal ba ne. Ina ta gane, akwai matsala kenan. To Allah ya sa mu dace. Ka zama na ƙarshe. Ku yi haƙuri sai wani sati.
Assalamu alaikum.
Ina zuwa dai, ga wani ya riga ka. Eh. Kun ji ya fitar da mu daga karatu. Shi ma malamai suna da saɓani a kai, cewa in mutum yana sallan nafila ya yi sujjada, zai iya addu'a da Hausa? Wasu sun ce ba a yi, magana ce a cikin sallah. Wasu ka ce a in ba ka jin Larabci za ka iya yi, domin ai Larabci da za ka yi a cikin sallan, ka yi addu'a da Larabcin, shi ma magana ne. Eh, amma ni na ganin wallahu alamu za a iya yi, amma na sa akwai malamai da suka ce ba a yi, saboda in ka ce mutane ba za su iya addu'a da yarensu ba, to ina ganin da yawa matsalolinsu ba za su iya gaya wa Allah ba. Eh, amma dai wannan kar ya sa a ki koyon Larabci, amma wanda ya iya Larabci bai kamata ya yi da wani yare ba. Fasubhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ayi haƙuri, kun san masallaci ana da ka'ida, ba na son dinga wuce ka'ida. To bari in ji ta.
Yanzu ɓarayin gwamnati da suke sace kuɗi su je aikin hajji, su je umra, wato babu aikin nan kenan.
Babu shi. Na'am. Eh, wa alaikum salam. Har wanda suka biya ma mutane suka tafi, babu lada. Na'am. Eh.
Cewa mutum mai aikata aikin asha da haramun kuma yana roƙon Allah, bayan Allah ya ce ya yi samu da babu
Eh, ba na jin ka, daga murya.
Alal misali, ce mutumin da ke
yana masha'a.
Yana cewa Allah shi bashi kaza ko yana ba da sadaka da aikin kayan haram da sauransu. To, alal misali malam, ga shi ayan Alƙur'ani yana faɗa kamar yadda ake cewa Allah na cewa "Ud'uni astajib lakum."
Ud'uni astajib lakum.
Na'am, masha Masha Allah, malam.
Walid du'a'i shurutun.
Kuma bawan Allah, wasu suna ba da sadaka da abin da ba, to ya mahallin shahid menene?
Ai da Allah ya ce ku roƙe ni in amsa muku, sai Allah kuma ya saka maka ƙa'idodin a cikin ayan. Ai ya ba da ƙa'ida. Me ya ce? Ya ce "Ud'uni astajib lakum, innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakirin." Sai wata aya ta ce mana "Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awata da'i iza da'ani." Sai ya ce "Falyastajibu li." Wannan fa'un ne, "Falyastajibu li", ta me? Sharaɗi cewan kai ma to ka ansa kirana. Baiwa kana saba Allah, baka bi Allah ba, sannan kana roƙon Allah. Allah ya gaya maka can ka roƙe ni zan karɓa maka, in ma baka roƙo ina fushi da kai, zaka shiga wutan jahannama kaskantacce. Ya dawo nan ya ce in bayinka suka tambaye ka ni ina kusa, ina ansa, duk wanda ya kira ni ina ansawa, amma kuma ku ansa mu. To sai baka ansa ba, sai kuma kai ta kiran Allah. Mun gane karatun? Wani karatun fa in ya fito fa da yawa sai an yi reverse. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Allah dai ya yafe mana, ya aza mu akan daidai. Shine addu'ar da za mu.